Ƙungiyar da ke haɗaka da makarantu masu zaman kansu ta ƙasa, FLEN, ta jaddada alaƙar haɗin gwiwa da Himma Rediyo na mayar da yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar Kano. Shugaban ƙungiyar, Abdulrahman Abdu, ne ya bayyana haka a ziyara ta musamman da Himma Rediyo ta kai ofishinsa a ranar Alhamis don samar da ci gaban ilimi ta hanyar mayar da yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar.
To gaskiya alhamdulillah, Himma Radio, da farko dai muku murna da kyau da kyau, kuma lallai kun ɗauko gabar da shine daidai da tsarin gwamnati, musamman a wannan gwamnatin ta yanzu. Gwamnati ta himmatu wajen samar da manya-manyan abubuwa da manyan ayyuka a cikin harkar ilimi. To amma fa har yanzu in ka je can ƙasa da an ce ilimi, an san akwai matsala. Na tabbatar wannan abin ya juyar da hankalin ku ga amfanin cewar ku shiga irin wannan aikin na tunanin mai da yara makaranta. To kamar cikin irin abubuwan da muka tattauna, gaskiya na samu bayanan nasara a cikin ayyukan ku, kuma lallai idan har aka ɗore a cikin irin wannan abubuwan, to shi kansa makasudin wannan gidan rediyon to a lokacin tabbatarsa kenan zai yi. Dan in babu ilimi, duk sauran abubuwa babu abin da ya tabbata a kai. Sannan kuma mutanen da kake zaune da su da al'ummar da kake zaune da su a kusa da kai su ne mafiya nauyin al'umma masu haƙƙi a kanka, kuma mafiya nauyin al'umma da moruwarsu yake nasaba da kai, cutarsu yake da nasaba da kai. PLAN tana aiki ne na ba da gudunmuwa a harkar farfaɗo da ilimi a faɗin jihar Kano, amma yanzu muna local government, ko mu ce ƙananan hukumomi guda 16, wanda muke ayyuka a ɓangaren koyo da koyarwa, na ayyuka a ɓangaren abin da ya shafi policy, wato ƙudiri na gwamnati domin tabbatar da ilimi ingantacce. Muna ayyuka akan ɓangaren makarantu waɗanda ba na gwamnati ba, non-state schools, wanda ake farfaɗo da su da a tabbatar a lungu da saƙo duk inda ya kamata mutum yake a ga ilimi ya same shi ya kuma sami ilimi.
Abdu ya ƙara da cewa ƙudurin shirin ya zo daidai da irin ra'ayin aikace-aikacen da ƙungiyar ke kan yi a yanzu haka don tabbatar da ci gaban ilimi a Najeriya, musamman a ƙananan hukumomi 16 na jihar Kano.
To abu ne da ya shafi partnership, kuma dama mu PLAN sunan mu ma partnership, Partnership for Learning Education Sector in Nigeria, wanda yana daga cikin abin da muka fi bawa ƙarfi, mu samu mutane da suke aiki irin namu ko suke da sha'awar yadda muke aiki domin mu yi aiki tare da su. Kuma kamar yadda na gaya muku, zo a gabar da ta dace, musamman yanzu muna gab da mu shiga wani aiki na faɗaɗa wasu abubuwa da muke ce musu community learning hub, wato dandalin koyon karatu na al'umma, wanda muke so al'umma su ringa yi da kansu, a samar da mai koyarwa a cikin al'umma, masu kula da gurin a cikin al'umma, yaran nan su iya karatu daga mafi ƙarancin abin da ake koya na karatu. Sannan yaran na ɗaga likafarsu su iya shiga makarantu har su samu su yi abin da ake cewa su yi transition zuwa makarantar firamare ko su gama sakandare har su samu su tafi zuwa gaba.
Da yake bayyana makasudin samar da shirin, Alhaji Ismail Yusuf Makwarari, wanda shine shugaban tashar Himma Rediyo da ya assasa shirin na mayar da yara makaranta, ya ce Himma Rediyo na da manufofi da dama na mayar da yaran da ke gararan ba a gari ba sa zuwa makaranta. Bayan karo na farko da ta gudanar, yanzu haka ta ƙudiri aniyar ci gaba da ayyukan mayar da yara 80 makaranta a ƙaramar hukumar Madobi. Tuni dai ƙungiyar ta FLEN ta haɗa gwiwa da Himma Rediyo tare da ba da damar samar da wani shiri da za a rinƙa gabatarwa domin ci gaban harkokin ilimi, musamman a ƙananan hukumomi 16 da ƙungiyar ke gudanar da ayyukanta a jihar Kano. Rahoton kenan, Aisha Ibrahim Muhammad, Tukuntawa, Himma Rediyo.